أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu na mu gudu tare mu tsira tare. Kamar yadda muka ce, shiri ne mai da yake ɗauko ɗaya daga cikin zunubai da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da mu nisance shi, mu guje shi, saboda kar ya gadar mana da fushinsa. Za mu yi bayani akan shi domin mu gudu daga wannan zunubin don kar mu faɗa cikin fushin Allah subhanahu wa ta'ala. To a yau ma mun ɗauko wani ƙaton zunubi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hani akan shi. Kai ba ma haka ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce dukkan wanda ya kasance yana ta'amuli da wannan zunubi to ya shirya yaƙi da Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga ko duk zunubin da aka ce ka shirya yaƙi da Allah subhanahu wa ta'ala ba ƙaramin zunubi ba ne. ‘Yan uwa masu kallon mu, menene wannan? Wani zunubi ne wannan? Wannan zunubi ba komai ba, shine ainihin riba. Cin riba. Ainihin cin riba yana ɗaya daga cikin abu manya-manyan zunubai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana a kan shi. Duk abin da kasancewa riba ne, sawa'un riba ce da muka sani a cikin kasa-kasansu guda biyu, ribal fadl ne da kuma riban nasi'a, dukka Allah subhanahu wa ta'ala ya hana su. Yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulur riba adhafan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kar ku yadda ku riƙa dinga cin riba riɓanye kan riɓanye. Ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ko kwa kasance cikin wanda za ku rabauta. Sannan kuma yake cewa ainihin dangane da waɗanda suke cin riba, ta'adarsu da al'adarsu da ɗabi'arsu shine ba sa bambancewa tsakanin riba da kuma riba, ba sa bambancewa tsakanin ciniki da kuma riba. To Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Allah maɗaukin sarki ke cewa dukkan wanda ya kasance aikin shi da ta'amulin shi shine cin riba, cin riba, to ga abin da zai same shi. La yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Ranan tashin alkiyama ba zai tashi ba sai dai ya tashi a cikin siffar wanda aljani ya shafe shi, ma'ana zai tashi a cikin siffar hauka. Kenan identity na mai cin riba a ranar gobe kiyama shine ya tashi mahaukaci. Duk wanda ka gan shi ya tashi da bugun shaiɗan da alamar hauka ranar gobe kiyama, to cin riba a gidan duniya shi ya gadar masa. Domin haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Saboda me? Dhalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba. Saboda su sun riga sun ce ai da cinikayya da kasuwanci daidai yake da riba. Zan je in siyo kayana in sa riba ta in yi haka, ko in na ba da kuɗi na bashi, kuɗin da na ba da bashi da na je na sa shi a kasuwa, ai da na samu riba kaza. Saboda haka wanda na bashi bashin nan sai ya ƙara min waccan ribar da in kasuwanci na yi da kuɗin zan samu. To kaga sun ce innamal bai'u mithlu riba. Sai Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta kasuwa da cinikayya amma kuma ya haramta riba. Kenan kasancewar ta haramun, Allah subhanahu ta'ala ya gwada duk wanda ya yi timbe ya ƙi ya hau kujerar naƙi ya ce sai ya ci, to ga abin da zai faru da shi ranar gobe kiyama. Abin da zai faru da shi ranar gobe kiyama shine ya zanto ainihin ya tashi a mahaukaci. Allah subhanahu ta'ala ya kiyashe mu da tashi da hauka ranar gobe kiyama. Sannan Abdullahi ibn Mas'ud ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lamma urja bi sami'tu fi samai sab'ati fawqa ra'si ra'dan wa sawa'iq. Yace lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji, da aka yi Mi'raji da ni na hawarce can sama, ya ce sai na ji a saman kaina wata kuwa da ƙara. Yace wa ra'aitu rijalan butunuhum baina aidihim.
Kalbuyut. Ya ce sai na ga wa'insu mutane girman cikinsu kamar girman ainihin gidaddaji, sannan kuma fiha hayyatun wa aqarib, a cikin gidaddajin akwai macizai ne kawai da kunamai. Ma'ana cikin mutanen ne gashi girman shi kamar girman gida, sannan kuma a cikin gidan akwai kunami da macizai. Ya ce sai ya tambayi Jibril alaihi salam, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na tambayi Jibril su waye waɗannan mutanen? Sai Jibril yake ce musu ha'ula'i akalatun riba, wa'innan su ne masu cin riba. To ka duba fa, kunami da macizai su suke wannan ɗinsu. Allah subhanahu wa ta'ala ka kiyashe mu da irin wannan azaba. Allah ka ba mu ikon gujewa cin riba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.